Ita ce sallah irin ta Annabi Dawud. Ya yake yi? Kana yanamu nisfal laili, ya kasance yana bacci a rabin dare. Wato an kasa dare kashi uku, sai ya ɗauki rabi. In an kasa dare kashi biyu, sai ya ɗauki rabi, sai ya sallah, rabi kuma ya bacci. Wa yaqumu thuluthahu, wani lokacin kuma zai raba dare kashi uku, sai ya bacci a kashi biyu, sai qiyamul layli a kashi ɗaya. Wa yanamu sudusahu, wani lokacin kuma zai kasa dare kashi shida, saboda haka sai ya bacci wato a sudusinsa, wato shine kashi ɗaya cikin shida. Kun ga an kasa abun kashi uku. Wani lokacin zai raba dare kashi biyu, ya yi bacci rabi, rabi ya yi sallah. Wani lokacin zai kasa dare kashi uku, ya ɗauki kashi ɗaya ya yi sallah, kashi biyu kuma ya bacci. Wani lokacin da raba dare kashi shida, ya ɗauki kashi ɗaya ya yi bacci, ya ɗauki kashi ɗaya ya yi sallah, ya ɗauki kashi biyar kuma ya bacci. Wannan shine matsala ta 10. Abu na 11 na falalan ƙiyamun laili: man qama laila huwa wa zawjatuhu asabatu da'watu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya tashi sallar dare kuma ya tashi matarsa akan ita ma ta yi, to ya shiga cikin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato manzon Allah sama ya yi addu'a ga mutumin da zai tashi da daddare sallah kuma ya tashi matarsa ita ma ta yi. Rawa Abu Dawud, ga hadithi daga Abu Dawud da ya ruwaito, wa sahahu al-Albani, Mal Albani ya inganta hadithin, yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya da shi, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce, rahimallahu rajulan, Allah maɗaukaki yayi rahama ga mutumin da qama minal layli, ya tashi da daddare, fa salla, yayi sallah, wa aiqaza imra'atahu, kuma ya tashi matarsa ita ma ta yi sallah. Har ma wani abun sha'awa, fa in abat, in ta ki tashi, nadaha fi wajhiha alma'a, sai da ya ruwa ga hannunsa ya dan watsa mata a fiska. A kan duk baccin da mutum yake aka watsa masa ruwa a fiska ko ya tashi ko? Saboda haka sai ta tashi don ta tashi ta yi sallah. Haka kuma rahimallahu imra'atan, Allah ya yi rahama ga matar da qamat min al-layli, ta tashi za ta yi sallar dare, fa sallat, da ta yi sallah daga baya sai ta tashi mijinta, wa aikazat zawjaha, sai ta tashi mijinta domin shi mai sallah. Fa in aba, an yaki tashi, nadahat fi wajhihi alma, sai ta dan ɗebi ruwa a hannunta ta dan watsa masa a fiska don ya tashi ya sallah, ya samu ya nemi gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Me muke fahimta wannan hadisin? Akwai zaman lafiya kenan ko babu? Eh? Akwai zaman lafiya. In ba zaman lafiya aka haka, me zai faru? Ta ɗebi ruwa ta watsa masa a fiska, ta ce tashi kai sallah. Idan jahili ne a yi sai dunkulo wata ashariya mai maiko ya afka mata ita. Eh? Duka mako? Bugun da ma sai yi.
To kun ga akwai fahimtar juna a nan. Dukkan su masu son neman masu son aljanna ne. Dukkan su sun san darajar sallar dare. Abu na 12, qiyamul layli yaj'aluka fi a'ali aljanna. Qiyamul layli tana sa mutum samu daraja a gidan aljanna. Wato a gidan aljanna za a ba mutum gida na sama can, wato daga cikin manya-manyan gidaje, ba gidaje irin na ƙasa-ƙasa ba, ba gidaje irin na ƙasa-ƙasa ba, manya-manyan gidaje, gidaje masu daraja. Idan an ce manyan gidaje ko a cikin Abuja, ai ka san bambanci tsakanin manyan gidaje da unguwanni masu daraja akan ƙananan gidaje da kuma ƙananan unguwa. A rawa Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito, wa sahahu Albani, Mal Albani inganta hadithin, an Abi Malik al-Ash'ari, hadithi ne daga Abu Malik al-Ash'ari kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha. A gidan aljanna akwai wani ɗaki ko akwai wani falo na gilas, wato ana ganin ciki daga waje, wa batinuha min zahiri, ana ganin waje daga ciki, ana ganin waje daga ciki. A'adda Allahu liman aqama ta'ama, Allah ya tanade ta ne ga wanda yake ciyar da abinci, wa alanar kalama, ya kuma wato rangunta magana, rangunta magana. Kun gane irin wannan gidan ko? Gida ne kamar mu ce gida na glass. Ai ana samun kantuna irin wannan ko? Daga gashi nan daga waje kana ganin kayan ciki, daga ciki kuma ana ganin waje. Na glass ne. Ai ana samun irin wannan kantuna ɗin. To akwai aljanna, akwai waɗansu falo da ake mutane wato na glass. Daga ciki mutum yana ganin wanda yake waje, wanda yake waje yana ganin na ciki, amma ba daman ya taɓa shi saboda glass. Allah yana gina irin wannan gidan ne liman aqama ta'ama, ga wanda yake ciyar da abinci, ga wanda yake sadakan abinci, yana yawan ciyar da abinci. Ciyar da abinci kun san yana ɗaya daga cikin sadaka mai daraja ƙwarai da gaske. Wato aljanna unguwa unguwa ne, kamar da mutanen duniya suke kwaikwayo, a zo a ware wata unguwa duk sai a yi ginin kusan iri ɗaya. Wato duk wanda ya shiga wannan unguwar kusan darajar su iri ɗaya, saboda gidajen su iri ɗaya, irin tsarin na wancan unguwar daban, irin tsarin na wancan unguwar daban. To aljanna akwai irin waɗannan gidaje na glass wanda ana ba wa mutane ne waɗanda suke sadaka na ciyar da abinci. Kuma wa alanal kalama, wanda yake magana da sauƙi, baya tsananta mutane magana, baya cin mutunci. Mutane su maka shaida, kai ba a jin ashar a bakinka, ba a jin hayaniya a bakinka. Duk maganar da za ka yi, za ka yi magana ne cikin nutsuwa. Wa qulu qawlan sadida ko Allah ya ga mana, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku dinka magana mai kyau wanda ta dace. Allah sai alƙawari guda biyu, ya ce idan kana magana ta dace, yusli lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, Malamai suka ce ko aikin duniya ne kake yi, Allah sai sa maka basira yanda aikin zai yi kyau. Tela ne kai, kafinta ne kai, me kai, sai Allah ya sa maka tsari a cikin aikinka. Tunda ka iya tsari a maganarka, to sai Allah ya sanya maka ayyukanka ma zamanto masu tsari. Kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah kuma sai gafarta muku zunubanku. Kun ga amfanin magana mai daɗi kenan. Wa alanal kalama wa taba'a siyama, kuma ke yin azumi a jere. Wato ma'anar a jere a nan, samu wasu kwanaki yana azumi, ko irin azumin da ake 13, 14, 15, ko Litinin da Alhamis, ma'anan da yana yawan yin azumi. Na hudunsu, wa salla wannan su niyamu, kuma ya yi sallah da daddare a lokacin da mutane suke bacci. Wannan shi ne wato abu na 12. Abu na 13, sharafin mu'mini ƙiyamun laili. Samun daraja a gurin musulmi shine yin ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili tana ɗaga mutum daraja. Rawat Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ya rawaito a cikin al-Awsat, wato a cikin littafi ne al-Awsat. Wa hassanahu al-Albani, Mal Albani ya inganta hadithin, ya ce hadithi ne hasan, hadithi ne an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad kala ya ce ja'a Jibrilu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibrilu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kala sai ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, ish ma shi ita, ka yi rayuwa yadda ka ga dama, wa innaka mayyitun, wata ran dai zaka mutu. Ka tsara rayuwa yadda kake so, in ka so ka ɗauka da zafi, in ka so ka ɗauka da sauƙi, wata ran dai za a yi mai za a mutu. Wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Ka ɗauki rayuwa da sauƙi ko ka ɗauki rayuwa da zafi, wata ran dai za a mutu. Wa amal ma'ashita, ka aikata abin da ka ga dama, fa innaka mujzan bihi, za a saka maka da abin da ka aikata. Wa ahabib man shi'ita, ka so duk wanda za ka so, wa kake so, wa kake so, wa kake so, duk ka so shi. Fa innaka mufariqu, wata ran dai za ka rabu, ko ya tafi ya barka, ko kai ka tafi ka bar shi. Wa alam anna sharafal mu'mina qiyamul layl, ka sani darajar musulmi shine sallar dare. Musulmi na samun ɗaukaka ne idan yana sallar dare. Wannan shine wato ɗaukakar shi. Wa izzuhu, mutuncinsa kuma, istighna'uhu anin nas, wadatuwarsa ga mutane, wanda baya roƙon mutane. Akwai talakawa masu haƙuri wanda in zai wuni da yunwa ba zai ce maka bai da shi ba, sai dai kai ka lura ka taimaka mishi. Wannan ba karamar zuciya ba ce mai kyau. Allah mutum zuciya ta kau da hankali da kau da kai daga abin hannun mutane. Ba ruwanka da abin hannun mutane, yadda kowa yake nema kai ma kana nema. In ka samu ka samu, in baka samu ba ka yi haƙuri. Wannan ba karamar daraja ba ce.
Wani ya dinka roƙe-roƙe har sai an gaji da shi. Ya roƙi wannan, ya je roƙi wancan, ya roƙi wancan, har ya zo yana maimaitawa. Wani sai roƙe ka sau 10, sai roƙe ka sau 10. Duk sanda wani abu ya taso masa, to kai ne zai roƙa. Wannan ba kyau. Kar ka zama mai roƙe-roƙe mutane. Manzo Allah ya ce mutuncinka shine kamewarka daga roƙon mutane. In kana son ka yi mutunci, ka kame kanka daga roƙon mutane. Wannan shine. Sai matsala ta 14, yujibullahu mimman yuqimu layla wa yadhaku ilayhi. Allah maɗaukaki, wato wanda yake sallar dare yana burge Allah subhanahu wataala. Allah yana son shi, yana burge Ubangiji subhanahu wataala. Rawa Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito, wa hasanahu al-Albani, Mal Albani ya inganta, an Ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ajiba rabbuna azza wa jalla min rajulain. Yace Ubangiji madauki yana mamakin waɗansu mutane guda biyu, wato mutane guda biyu suna burge Allah, suna burge Allah. Rajulun stara ala wida'ihi. Min rajulaini rajulun thar an wida'ihi, wato mutumin da yake yana kwance da iyalinsa, wa lihafihi, yana kwance da iyalinsa suna cikin mayafi, min baini ahlihi wa hayyihi, sai tashi daga jin daɗinsa ya bar iyalinsa ya tashi ya kama sallah. Fa yaqulu rabbuna, sai Ubangijinmu sai ce, aya mala'ikati, ina kuke ya ku mala'ikuna, unzuru ila abdi, ku dubi wani bawa na gashi can, ku dubi bawa na gashi can, tsara min firashi wa wuda'ihi, ku duba ku gani, ya tashi daga shimfiɗarsa ya bar iyalinsa, ya tashi daga shimfiɗarsa ya bar iyalinsa, wa min hayyihi kunna wa min bayni hayyihi wa ahlihi, ya tashi daga inda yake kwance ke jin daɗinsa ya rabu da iyalinsa, ila salatihi, zuwa ga yin sallarsa, ragabatan fi ma indi, domin neman dacewa da abin da ke wajena, in ji Allah subhanahu wataala, wa shafaqatan mimma indi, da kuma ɗaukin ya samu abin da yake wajena. An fahimci wannan magana? Wato mutum ne yake kwance da iyalinsa suna cikin mayafi, amma ya haƙura ya batta ya tashi ya je kama sallar dare. Shine Allah maɗaukaki abin ya bashi sha'awa, har yake ga mala'iku, ku dubi wani bawa na gashi can suna cikin mayafi da matarsa, amma ya haƙura ya tashi ya kama sallah domin samun abin da ke wajena, in ji Allah. An gano nan? Na ɗaya kenan. Wa rajulun, da kuma wani mutumin da kuma Wa rajulin gaza fi sabilillah, da mutumin da ya tashi ya tafi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, fanhazamu fa'alima ma alaihi min al-firari, saboda haka sai aka afka musu, aka afka musu. To sai duba sai ga idan ya gudu, wa malakum min ar-ruju'i, da kuma abin da ke kansa in ya tsaya. Domin idan mutum ya mutu, ya gudu a gurin yaƙi, to ba ƙaramin zunubi ba ne ba, yana daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya gudu a gurin yaƙi. To sai auna sai gani, gashi an ci su da yaƙi, an fi ƙarfinsu, gashi a filin yaƙi, yanzu in ya gudu ya san laifinsa a gurin Allah, in ya tsaya kuma ya san ladan shi a gurin Allah. Kun ga dole zaɓi da yake nan ko? Saboda haka faraja sai ya tsaya ya koma ya ci gaba da yaƙi hatta uharika damu, har aka kashe shi, aka zubar da jininsa, ragabatan fi ma indi, domin burin ya samu abin da ke waje na inji Allah, wa shafaqatan mimma indi, da ƙoƙarin gaggawan ya samu alkhairin da ke waje na inji Allah. An fahimci wannan? Kun ga shi gurin yaƙi an fi ƙarfinsu, amma sai tsaya, da ya gudu gara ya mutu. To bai gudun ba kuwa, bai kuma tsira ba, aka kashe shi a gurin yaƙi saboda Allah. To shi ma Ubangiji ya yi mamakinsa kuma ya yi sha'awan halayensa. Shi ne Allah ke ce da mala'iku, unzuru ila abdi, ku duba bawa na gashi nan, raja'a, ya koma ya ci gaba da yaƙi, ragabatan fi ma indi, domin kuɗayin ya samu abin da ke wajena, wa rahabatan mimma indi, da kuma jin tsoron da ya gudu din abin da zai samu daga wajena na zunubi na azaba, hatta wa bariqa damu, har aka zubar da jininsa. Wannan kenan. Rawal Baihaqi bi sanadin hasanin. Imam Baihaqi ya ruwato hadisi da sanadi mai inganci an Abi Darda, daga sahabi Abu Darda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sun suma kala ya ce, thalathatun yuhibbuhumullah, akwai mutane guda uku da Allah yake son su azza wa jalla, yadhaku ilaihim, Allah yana musu dariya, wa yastabshiru bihim, Allah kuma yana musu albishir. Kun ga wannan makarmar nasara ba ce. Sai Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya saki fiskarsa ga mutum ya masa dariya kuma ya masa albishir, ai ba ƙaramin alheri ba ne. Ya ce shi ne allazi idan kashafat fi'atun qatala wara'aha bi nafsihi lillah, shine wanda idan yaƙi rincaɓe ana ta kashe mutane, to zai tsaya tsayin daga, ba zai gudu ba, zai ba da ransa lillahi ga Allah maɗaukaki. Domin dama inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan, sai ce fi tawrati wal injili wal qur'an, faman awfa bi ahdihi min Allah. Wa bi Allah cika alƙawari? Babu.
Ashe mumini, in dai muminin ne, ya yi ciniki da Allah, duk sanda Allah ke buƙatar ran shi, a shirye yake bayar. Duk sanda Allah ke buƙatar dukiyar shi, a shirye yake bayar. In ka ji ana ce ga aikin Allah ana buƙatar dukiya, mutum ya ƙi bayarwa, to bai ciniki da Allah ba kenan. Bai ciniki da Allah ba. In ka yi ciniki da Allah, ma'anan ka ce duk abin da kake da shi ka mallaka, za ka iya ba da shi gaba ɗayansa saboda Allah. Mun gane shi ne ciniki ai. Wanda ya sayi kayanka, kana sai da kaya, zai sayi yadi bandar ɗin shadda a gurinka, ya cike kuɗinka sai ya baka. In ya zo karɓa, rabi za ka bashi? Rabi za ka bashi? Ko gaba ɗaya? Gaba ɗaya ko? Ko da ya yi ciniki. Kaga rai shi ne ake ba da shi gaba ɗaya, don rai ba rabi a yi. Amma idan dukiya ce, za ka ba da ita ne da gwargwadon ƙarfin imaninka, da gwargwadon ƙarfin imaninka. Sai na Umar ya gwada wannan ko? Da aka tambaye, aka ce a kawo dukiya fi sabilillahi. Sai na Umar yana da kuɗi, sai ya raba shi gida biyu. Sai ɗauko rabi sai kai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin kuɗin da yawa. Dama yana gasa da sai na Abubakar radiyallahu anhu. Sai yake ganin a wannan ranar ya wuce sai na Abubakar. Ana nan sai na Abubakar sai kawo nasa gudunmawan. Da ya kawo nasa gudunmawan, ashe Allah ya san da manzon Allah sama abin da ke cikin zuciyar sai na Umar. Sai su manzo Allah tambaye shi, ya Umar, nawa ka kawo daga cikin dukiyarka? Ya ce, makin rabawa ne fa, rabi na kawo rabi. Aka ce, kai fa Abubakar? Ya ce, makin Allah gaba ɗaya na kawo. Sai na Umar ya girgiza kai. Ya ce yau ya tabbatar ba wanda ya sai takara da Abubakar Siddiq, ba wanda ya sai dai a gaba yi. Tun daga wannan ranar bai taɓa yadda da cewa akwai mai wucewa gaban sai na Abubakar ba, tun daga wannan ranar. Saboda haka, haka ake aunawa, irin abin da girman abin da ka bayar. Ana duba daga cikin abin da ka bayar nawa ya rage maka. Ana baka ladan sadaka na percentage. Yanzu idan kana naira 100,000, aka ce maka ga wani gudunmawa fi sabilillahi, ka ɗauki 10,000 sai ka bayar. Ana ganewa ko? Shi kuma wani 1,000 yake da ita, sai kawo naira 10 sai bayar. Kai kana da 100,000, ka ba da 10,000. Shi kuma yana da naira 1,000, sai ba da naira 10. Yanzu ladanka zai ninka naki sau nawa? Sau nawa? Ba zai ninka ba. Daidai wa daidai kuke. Nawa ne percentage na 10,000 a cikin 100,000? Nawa ne? Eh? 10%. Ko? Wanda yake da 1,000 kuma ya ba da naira 10, nawa ne percentage nashi? Akwai bambanci? Kun ga duk ɗaya ne. Saboda haka ko ka bayar da yawa, ko ka bayar kaɗan, ba abin da ka bayar ake dubawa ba. Abin da kake da shi ka ciro daga ciki ka bayar, shi ake dubawa. Wata rana wani ya zo ba da sadaka, manzo Allah sama sai yake cewa an yi sadaka, amma akwai wanda ya ba da naira 1, wato dirhami 1, amma zai riga shiga aljanna da daɗewa kafin wanda ya ba da 100,000 ko 10,000 ya shiga.
Sa mu daina ƙoro a wajen sadaka. Mu daina ƙoro. Ka je Makka ka ga da Larabawa suke yin sadaka. Kai nan sai kai ta mamaki. Balarabe sai ɗauko 50,000 sai baka. Ɗauko 100,000 sai baka. Sai baka. Masallatansu ba a neman taimako. Kuɗin da suke zuba a cikin asusun masallacin kaɗai ya isa, ba a iya kashe su ma. Ba a iya kashe su. Ana ganewa? Amma mu kwanan fa, kullum sai an zaga da kwando. Kuma nawa ake samu a kwandon? Akwai mai ba da naira 10 ko babu wani? Akwai mai hanawa ba. Shi ba abin da Allah ya ba shi wanda zai bayar. A gyale shi kawai. Saboda haka mutunta sadaka ake don ana duba me kake da shi, me Allah ya baka. Kuma in ka bayar sai Allah ya baka. Ka gwada ka gani. Yasa manzo Allah sun cewa kar ka taɓa yin rowa. Kar ka taɓa yin rowa. Rowa ba ta da rana, jama'a. Rowa ba tattali ba ne ba. Idan akwai ƙarancin sanin addini, sai mutum ɗauka in yi rowa ya yi tattali. Amma akwai sanin addini, to ya san ka ajiye ne kai ma ajiye maka. Ka ajiye ne a ajiye maka. Ka bayar ne a baka. An gano wannan? An da sanin addini. Manzo Allah sai mana cewa dukiya ba ta raguwa saboda sadaka. A ce ga wani saboda sadaka kuɗinsa ya ƙare. Ba ta ƙare. Da haka mu ƙara kaurin sadakan mu. Allah masa ya ƙara kaurin abin da zai ba mu. An gano wannan? Duk wanda yake sadaka ya san irin wannan. Duk wanda yake alheri zai gaya maka yana bayarwa ne shi ma yana samu. Yana bayarwa ne shi ma yana samu. Kana riƙewa kuma ana riƙewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullum garin Allah ya waye, mala'iku biyu suna saukowa. Ɗaya ya dubi gabas, ya ce, "Ya Ubangiji, duk wanda kake bashi shi ma yana bayarwa, Allah ka ƙara masa." Ɗaya mala'ika kuma sai ce, "Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi ya hana, ya ƙi taimaka ma mutane, Allah ka hana shi." Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko a hana shi ya zama baya samu, ko kuma ya samu amma ba albarka. Ya samu amma ba albarka. Na ga jama'a, rowa tsari ake nema da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam neman tsari yake da rowa. Neman tsari da rowa. Allahumma inna a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa min al-ajzi wal kasali wa min al-jubni wal bukhli wa min ghalabati daini wa qahri rijal. Wannan abu guda takwas ɗin, manzon Allah yana addu'a kan su kullum. Addu'a kan su kullum. Daga cikin su akwai rowa. Neman tsari ake da rowa. Rowa abun so ba ne. An ba da labarin wani mutum ya je yana dawafi a Makka, yana roƙon Allah ya yaye masa rowa. Allah ka yaye min rowa. Abin da yake faɗa kenan, yana dawafi. Allah ka yaye min rowa. Allah ka yaye min rowa. Sai wani ce, kaji wani. Shi abin da ya rasa sai da ya gama dawafi sai yake tambaye shi. Sai ban Allah, na ji kai abin da ke roƙo shi ne a yaye maka rowa. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce akwai rowa a zuciyata tana damuna. Ina son Allah ya yaye min. Saboda Allah maɗaukaki yana cewa, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ba za ka samu rabo gurin Allah ba sai Allah ya yaye maka rowa. In dai kai marowaci ne, to ba za ka samu alheri a gurin Allah mai yawa ba. Yadda ka ɗan manno, kai ma sai a maka mai, a ɗan manno ma kai ma. In ka buɗe ka bayar, sai a yi mai, sai a buɗe a bayar. Akwai mai kyauta irin Allah ne? Shi da yake bayar ba ya girgawa? Ba ya girgawa.
Haka jama'a, sadakan abinci ɗin nan ba ƙaramin alheri ba ne. A ce kana a irin wannan yanayin. Akwai wannan uwana ɗa ne a wajen da yake baku labarin kwanaki, na masa murna ƙwarai. Kullum abincin mutum 200 yake sayarwa. 200 ake yi, da 100 ake yi. Na ce masa gaskiya kai ƙara, an shiga yunwa. Yana yi kuma Allah na ƙara buɗa mara, ka duba ikon Allah. Yana yi Allah na ƙara buɗa mara. Yanzu abincin mutum 200 yake a kowace rana. Har da gidajen masu aure suna za da kwanukan suna karɓar abinci. Mutum masa ya kai ka riga ka sha lahola aiko. Yanzu akwai wani wanda zai sa shi a gaba ya samu nasara kan shi? Babu. Babu. Ayin ka riƙe wutar sadakan abinci, to ka gama dafa yi ai. Ka gama dafa yi. Duk wanda yake neman ka da sharri ya ma gwada ya gwada ya gani, in Allah zai bar shi. In Allah zai bar shi. Da taimakon marayu, da taimakon gajiyayyu, da taimakon talakawa, da taimakon addini, duk wanda yake wannan Allah ba zai kai shi ƙasa ba. Sai ya kare da mutuncinsa. Allah ka shirya da mu. Saboda haka yake cewa, wa wallazi wa imma an yansu, imma an yuqtala, ko a kashe shi, wa imma an yansura Allah azza wa jalla. Ya tsaya tsayin daka, ko a kashe shi, ko Allah ya bashi nasara, wa ya kafi ya kare shi. Fa yaqulu, sai ce, unzuru ila abdi kaifa sabbara li nafsahu. Ku dubi wannan bawan Allah yanda ya haƙurtar da kanshi saboda ni, ya yi haƙurin tsayawa a kashe shi saboda ni. Na biyu kuma shine wallazi lahu imra'atun hasana'a, wanda yake da kyakkyawar mace, wa firashun layyinun hasanun, kuma ga gadonsa mai laushi mai kyau. Fa yaqumu min al-layli, sai tashi da daddare ya kama sallah. Fa yadharu shahawatahu, ya bar aje sha'awarsa gefe ɗaya. Fa yadhkuruni, ya kama ambatona, wa yunajini, ya gana da ni. Walau sha'a la ragada, da ya ga dama da ya bacci, da ya ga dama da ya yi bacci, da amma ya ƙi yin bacci domin saboda ya samu kusaci da Allah subhanahu wata'ala. An fahimci wannan na biyu? An fahimta? Mutum ne yake da mace, kyakkyawan mace, yana da kyakkyawan ɗaki, yana da kyakkyawan shimfiɗa, kuma ga yanayi mai daɗi na bacci, ga yanayi mai daɗi na bacci, sai ya bar matar, ya tashi daga kan shimfiɗar, ya kama ambaton Allah, yana ganawa da Allah. Shi ne Allah Maɗaukaki wato yake son sa. Na ukunsu, wallazi yakunu fi safarin wa kana ma'ahu rakabun fasaharu wa nasabu thumma haja'u. Yace wani mutum ne shi kuma yana tafiya a cikin ayari. Kun ga akwai gajiya yi, ana tafiya da mota ko akan abun hawa, aka je aka samu gurin hutawa inda za a yi da zango, shi ne kowa ya kwanta ya kama bacci. Fasaharu wa nasabu, suka kafa abun shimfiɗansu suka kwanta suka yi bacci. Thumma haja'u, wato suka shingida suna hutawansu. Shi kuma sai ki kwanciya, Fa qama fi sahar, sai tashi a cikin sararin Allah ta'ala, fi sarra aw darra, a cikin farin ciki yake ko a cikin damuwa, gurin da yake akwai tsaro babu tsaro, shi da ya tashi ya kama sallah. Wayannan mutanen guda uku Allah yana son su. Da Allah mu ma ka so mu. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya amfana da mu, wanda ina ga za mu tsaya akan wannan darasi ɗaya za mu yi nan gaba wanda ya rage mana. Wannan yana daga cikin dalilin da sa muke karatu, duk da na san akwai ruwa mun saba haɗa sallah, amma ina da tafiya a gabana ne, ina son mu kai ƙarshen babi, ba na son mu tsaya a tsakiya ba tare da wannan. Yanzu mun samu rana ɗaya ko Alhamis ko Juma'a muka yi karatu ɗaya mun ƙare. In Allah sa mun dawo sai mu tayi sabon babi. Muna fatan Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.